Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. System ɗin hukuma da tsarin hukuma da alaƙar shugaba da 'yan ƙasa muhimmi ne sosai. Mun tsaya inda muke magana kan wajabcin taimakawa wayanda suke ba za su iya zuwa wajen shugaba ba, sannan kuma ka gangaro ci gaban taimakawa al'umma. Imam Ali na cewa da Malik Ashtar kan batun dole a ɗauke bukatun mutane, mutane su zamanto ba su da matsalar karatu da lafiya da tufafi da abinci da abin sha. Wannan muhimmi ne, da tsaro, domin ci gaban ƙasa da samun ƙasa mai mutane masu hankali, ba irin mutanen South Africa ba kwanan da suke ta kashe mutane har da 'yan Najeriya. Kuma muna kira ga dukkan shugaban Najeriya su rufe duk wani abu wanda yake shafar hukumar South Africa daga Najeriya, matuƙar ba 'yan Najeriya ba ne suke da jari a ciki. Bangaren jari na, in akwai jarin South Africa a cikin kamfani, a rufe ɓangaren jarin ta ya daina gudana, jarin 'yan Najeriya ko ya ci gaba da gudana da sauran mutane, domin a ladabtar da su. Wannan shine wajibi da Allah ya ɗora mutane da musulunci ya ɗora. Idan suka yaƙe ku, ku yaƙe su, kamar yadda suke kashe mutane, suke kashe kowa, suke kashe mana mutane. To ya zama wajibi a rufe duk wani abu na maslahata su. Nan ba za a kashe mutanen su ba, amma ya kamata a ce duk mutanen su an fitar da su, har ba su da a kulle embassy din su, ba ta da wani amfani. Idan mutane suna zama dabbobi irin wannan, ba su da wani amfani. Ku sanya wa, Imam Ali yana cewa da Malik Ashtar, ka sanya wa wani lokaci na musamman na ma'abota buƙata. Duk shugaba yana da buƙata wannan a garin da yake, kuma kowane gari ya sanya wani mutum wakilinsa wanda zai ringa zama, ya ayyana lokutan zama domin jin bukatun mutane da ba za su iya ɗauke bukatunsu ba. Idan aka bincike bukatun na hankali kuma lallai ba za a iya ba, sai a biya musu. Duk gari yana da kyau a yi wannan kwamiti, kuma kwamitin ya zama mutane masu imani, masu tausayi. Abin takaici a Najeriya, abin da muke gani, mun sha ganin kwamiti, har kwamitin zakka mun ga an yi, mun ga mas'ulan zakka sun zama tima-tima, kuma wanda suka ga dama suke ba. So da haka wannan abin da takaici sosai. Yana da kyau shugaba ya ringa bincike inda na Allah ne shi, ba irin wanda muka yi ba, wani shashasha wanda yake Allah isa, sai ka ce kuɗin uwar ubansa, sai ce Allah isa. Kwamishinan sai ya ci kuɗi, Allah isa. Ka matse shaida da kuɗin mutane, ya sa abokansa kwamishinoni sun cinye kuɗi, Allah isa. Shi ma ya ci, su ma su ci, shikenan. Haka muka samu wawayen mutane suna mulki. Abin takaici, kuma wasu ma hadda sunan addini, makiya addini da riga addini. Wannan abin da takaici yake a cikin al'umma. So da haka yi kwamiti, a samu mutane amintattu, ƙwararru, wanda yake amintattu. Da yawa mutane mun san mutane amintattu da yawa wanda wallahi ba za su ci amana ƙasa ba, kuma suna da imani, suna da yaƙini, saboda an jarraba su, suna nan. Amma za mu ga an watsar da su a gefe guda sakamakon matsalar saɓanin jam'iyya ko wani abu, an yi ta abin. Saboda haka irin su ya kamata a zakulo su, ya yi amfani da su. Yana cewa ka sanya lokaci ga ma'abota buƙata, ka zauna da su zama na gaba ɗaya da za ku kaskanta ga Ubangiji da kai da su. Shugaba ne kai, su mutane ga su, kun zauna tare. In a kasa kuke, kun zauna ku duka. In a kujeru kuke, kun zauna ku duka a kujeru. Kuma ka kawar da rundunarka da masu tsaronka da 'yan sandanka da gare su, kan ma su ji tsoronsu, har kai kai musu magana, su su yi magana ba tare wahala ba, su saki jiki su yi maka magana yadda za ka yi musu magana, su yi maka magana. Zama ga ka ga su, ku zauna. Kada ka kawo sojoji da 'yan sanda su kewaye su da bindigogi, za su ji tsoro, ba wanda zai magana. Ku duba ku ga wannan formula ta Imam Ali da ya ga Malik Ashtar. Malik Ashtar, in za ka zauna da talakawa, ka ware wajen da za ka ringa zama da talakawa, ko da mutum goma goma ne suna shigowa, ko mutum ɗari ɗari suna shigowa, su zauna, ka tattauna da su matsalolinsu a yankunansu, ko matsalolin yanki, ko matsalolin ɗaiɗaiku. Kada ka bar sojojinka da 'yan sanda ga sanan da bindigogi a kansu, ba za su samu nutsuwar magana ba su faɗi gaskiya. Ga ka ga su, ku zauna, ku hira, ku tattauna, ka ji zafin abin da ke damun su, ka kuma ba da umarni a ɗauke matsalolinsu. Wannan formula tana da girma da Imam Ali ya bayar. Yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ji malaminsa kuma sarkinsa, shugabansa, yana cewa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Mu duba mu ga wannan magana ta manzon Allah da Imam Ali yake faɗi: al'umma ba za ta taɓa ci gaba ba, za ta taɓa tsarkaka ba, ba za ta ɗaukaka ba, matuƙar ba a ba da haƙƙin rarrauna, Ba kuma a ƙwace haƙƙinsa daga hannun wanda ya zalunce shi ba tare da an ji wani nauyi ba. Shi yasa kada shugaba ya sake yana da wani wanda yake jin nauyi, babu sani ba sabo. In shugaba ya sake yana da wani wanda yake jin nauyi a ƙasa, wayan an yi zalunci za a same shi ya bar zalunci akan talakawa, ba shugaba ba ne, ya gama yawo, ya gama lahirarsa ta gama. Duniyarsa ya ci, amma lahirarsa kada ya tsammanin zai samu wani abu. Bala'i ne babba shugabanci. Shi yasa in ba za ka iya ba, kada ka irin ta Yusuf ka ce ij'alni ala khaza'in al-ard, kada ka shiga takara, kada ka shiga zaɓe, kada ka shiga, don wuta ce. Idan za ka iya shiga, amma in ka ga ba za ka iya ba, kar ka saki. Ij'alni ala khaza'in al-ard tana da wahala. Za ka yi hawa takara amma da sharri. To da ka talakawa ka zauna da su, ka yi mu'amala da su, ka yi magana da su, ka ji abin nan ɗinsu. Idan aka zalunci wani, kada ka sake ya zama akwai hanyar da za a kewaye, ko a ba da kuɗi, ko a zo ta wani alfarma a ce a saki wani, a bar wani, shi kuma wancan mai haƙƙi a ƙyale shi. Wannan bala'i ne babba. Yake cewa sannan ka riƙi kukansu da kuncin da suke ciki, Allah zai yalwata maka daga lulluɓen rahamarsa, ya baka ladansu mai yawa, ya baka ya kuma ƙara maka. Wannan sakamako babba kenan. Idan ko hana ne, ka hana wanda yake hani kyakkyawa da kuma uzuri. Idan da wani zai zo ce kaza ya kaza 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 kaza, sai ka sa a bincike, sai zama bai cancanta ba, ka hana shi. Ƙa'ida ce wannan. Kuma yana da kyau ma ya san an yi bincike, ya san dalilin hana shi cewa ya karya. Yana da kuɗi ya ce ba shi da kuɗi, yana da yalwa ya ce ba shi da yalwa, yana da hanya ya ce ba shi da hanya. Saboda haka wannan kenan. Amma idan mun duba na kusa da shugabanni har ila yau, ɗazu mun ɗan yi nuni kaɗan a wata bayani, sorry, bayanin da ya gabata mun yi nuni kaɗan a cikin wannan cewa akwai mutanen da dukkaninsu dole su taimaka, dukkaninsu dole su ba da gudunmuwa. Wasu ba su da hanyar ganin shugaban kasa. Misali, shugaban kasa ya ware ganinsa, ko gwamna ko ciyaman ko kwamishina ko minista ko ma waye, ya buɗe ƙofa, ya sa lokacin da zai ganin mutane talakawa ana shigowa. Nan idan akwai tsoron wahalar tsaro, yana da kyau duk wanda zai shigo da sai an bincike shi, an caje shi a yanda yanayin duniya ya zama ba tsaro. Wannan muhimmi ne a san da wannan. Ba kawai za a buɗe ƙofa ba kowa ya shigo yanda ya ga dama, a sai da tsaro. Da wanda zai shigo daman za a caji, a tabbatar da ya shiga ba tare da akwai aminci cikin shigarsa kuma da sauransu. Ya ajiye katin, ya nuna katinsa shi waye, ya ajiye da sauransu da sauran abin da ɗinsa, kada suke ya shiga da makami ko na, domin kada ya cutar da shugaban da yake mai adalci, shugaban da yake zai iya kawo gyara, sai ya zama ya rushe al'umma gaba ɗaya. To idan mutum yana da kusanci da shugaba, dole ne ya kiyaye cewa lallai duk abin da ya zo zai iya kai mutane wurin shugaban. Yana da hatsari a ce ka kai mutum wajen shugaba ka hana, yana da hatsari. Ɗazu mun karanta mun ji wasu hadisai. A wani ruwayan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa wancan halifofinsa ne da kansu suka faɗa, duk da duk abin da suka faɗa daga gare shi suka samu, a san da wannan. Amma wannan shi da kansa ne manzon rahama yake faɗa, Muhammad al-Mustafa salawatullahi wa salamu alaihi wa alaihi, yake cewa Allah yana tambayar mutane game da matsayinsa. Matsayinsa. Matsayinka a unguwa ka kare mutum da aka cuta, dole kare shi. Matsayinka a ƙasa, matsayinka a jiha, matsayinka abin da ka kare wanda aka zo za a cutu, ko kuma ka ɗaga hannunsa ka kai shi inda za a amfane shi, dole ne. Shi ba zai iya ganin shugaba ba, zai iya ganin minista ba, zai ka kai shi ya gani, wannan muhimmi ne. Ko kuma an zo za a cutar da shi ma, ka zo ka kare shi daga sharrin masu neman cutar da shi, wannan ma. Ko kuma za a cutar da shi, wani haƙƙinsa an hana shi, an danne, ka kare shi akan wannan, wannan ma dole ne. Allah yana tambayin mutum alfarmarsa da ya bashi da darajar da ya bashi, bai amfani da wannan alfarmar tasa ba, ya taimaki talakawa, ya taimaki mutane masu rauni, ya taimaki miskinai da ita, kamar yadda ake tambayarsa dukiyarsa da ibadu. Za ce na baka matsayi, wannan matsayin na baka akwai mutum miliyan, kowanne zan iya bashi wannan matsayin ma na baka, ko ka ba kanka, ka yi amfani da wannan matsayin ka taimaki mutane. Wannan yana nan a ranar lahira, kowa ya sajjala shi. Shine sai Ubangiji ce da shi, na baka alfarma da daraja, ka taimaki wani abun zalunta ko ka ceci wani wanda ake dannewa. Wannan muhimmi ne sosai.
So da haka a gane. Shi yasa ma za mu ga a cikin wannan lamari, tunda yana da wahalar gaske, idan zai wahala aiwatarwa, Imam Ali ya umarni ga shugaba ya nemi taimako da salihan mutane domin su taimaka mishi wannan al'amari babba. Ya kasance akwai salihan mutane da yawa a cikin ƙasa. Yana da kyau a zaƙulo su daga loko-loko su taimaka a tafi da wannan al'amuran mutane, a sa musu control mai tsanani da hisabi mai tsanani a nan duniya, kamar yadda Imam Ali yake gononinsa: zan zaɓe ka, za ka yi aiki, amma akwai hisabi mai tsanani. Zan baka abin da zai ishe ka rayuwa, zan baka dukiyar mutane ko haƙƙin mutane ko wani abu tafi da shi. Menene zai ishe ka? Ya faɗi abin da zai ishe shi. Me yake rayuwa al'ummarsa? Menene zai ishe shi zirga-zirga? In mota ce, a bashi ta zirga-zirga ta wannan ayyukan. Ko me ofis ne, a buɗe masa. Ko me budget don yin wannan aikin, a zuba masa. Amma ya zama akwai control. Ya zama kamar yadda Imam Ali yake tsanani, tsananin rahama ne da Imam Ali ga wanda yake bi tabarkin Allah. Zai baka iyakacin abin da zai ishe ka, amma ka sake ka saba, a lokacin nan zaka tabbatar da cewa mai tsananin azaba ne. Wannan shine formula din. So da haka sai a samu mutane na gari. Shi yasa ya ce sannan ka jawo mutane masu mutunci da sanin ya kamata daga gidaje daban-daban, daga salihai da waɗanda suke da kyawawan abubuwa na gari na experiment da experience, daga ma'abota daraja da kyauta da jarumta. Kada ka sake ka jawo marowacin mutum. Kada ka sake ka jawo mutumin da yake fushi da mutane, samaha, bai da samaha. Kada ka sake ka jawo rago wanda bai da shija'a, mai kasala, wanda sai dai ya ci ya ƙoshi ya zauna a AC, wanda ba zai iya fitowa ƙarfe 7 aiki ba, ya tsaya nan har ƙarfe 4 yana shan wahala, abinci ma bai dame shi ba saboda matsalar mutane. Wannan mutanen in ba haka yake ba, ka jefar da shi. Ka zama mutumin da zaka ci da zai kwana 3 bai kula da abinci ba saboda al'amuran mutane yana nan, wannan mutumin zaka sa. Da haka domin matattara ce ta daraja, su ne ma'abota sani da sanayya, mai ƙarfi, mai kyauta, mai haƙuri, mai juriya. Wani zai zo saboda an ɓata masa rai ya zage shi ma, sai ce yi haƙuri, me ne maka, me zan yi maka, me kake so, idan wani abu ne maka, menene na zagi, ka yi mun bayani. Ba wanda da ya zage shi ba zai ce kai ɗan kaza, shi ma ya rama. A yi dambe da minista da ma'aikaci, da wanda ya zo da talakan da ya zo wajen aiki, ko kuma ba ma minista, ma'aikata da wanda suka zo neman wato a biya musu buƙatar su wajen aiki. Saboda haka yana da hatsari. Mutane masu hankali da haƙuri da aka jarraba da kada wato da abin nan. Sannan ka bi al'amarinsu. Kun gani abin da muka ce, ka kula, kai control, ka control ɗinsu sosai, ka san me suke ciki, ka bi al'amarinsu kamar yadda iyaye suke bin lamarin 'ya'yansu. Kai, subhanallah. Salawatullahi wa salamu alaika amirul mu'minin. Amince tabbata gare ka amirul mu'minin Imam Ali. Wannan formuloli masu zaki a duniya. Kuma kada ka bari su shige wani level na iyakacin ƙarfin da ka ba su. Kada kuma ka kaskantar da wani luɗufi da kai musu alkawari. A iyakacin level ɗin da ka ba su, kai musu alkawari ka ba su. Misali, ka ce mishi zan baka 100,000 misali a wata, saboda ka kiyaye kai kuma amana, sai ka ringa bashi 50,000. Me kake nufi? Wannan ba shugaba ba ne. Duk shugaban da baya cika alkawari ba shugaba ba ne. Komai kuwa abin da ɗinsa. Saboda haka da sauran formuloli bila adadin ga nan da abubuwa da yawa da aka ambata a nan, wanda yake ba za mu iya kawo ƙarshen wannan hadisi ba. Muhimmi shine mutane na gari. Akwai formuloli da yawa a ciki da abin nan ɗinsu. Saboda haka mutum ya zaɓi wanda suke abin nan ya aminta da kyansu, wayanda suke suna tausayawa ga shi shugaban da kuma al'umma, suna neman taimakonsa, suna son sa. Shi yasa wata ruwaya ta zo da wannan ibara da muka kawo, da kuma wata ibara da take cewa aibin kudura a hana a kin aiki kyakkyawa da ita. In Allah ya za mu dakata a nan, sai lokaci za mu ci gaba in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.